Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aradtu an aghzuwa. Mu'awiyah ibn Jahima ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai ya ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aradtu an aghzuwa, ina so na je filin daga tare da kai. Wa qad ji'tu, na zo, astashiruk, ina neman shawararka. Faƙala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, hallaka min ummin, shin mahaifiyarka tana raye? Ƙala na'am, ya ce na'am. Ƙala, sai ya ce, falzimha, ka lizimci mahaifiyarka ka zauna tare da ita, fa innal jannata tahta rijlaiha. Fa innal jannata, lalle aljanna, tahta rijlaiha, manzo Allah ya ce yana ƙarƙashin kafafuwar mahaifiyarka ne guda biyu, don haka ba buƙatar ka fita filin daga, ka zauna ka lazimce ta, ka mata hidima. Wa lafzu Tabarani, a cikin lafazin Imamu Tabarani ya ce, alakal walidan, shin kana da mahaifiya da mahaifiya? Shin kana da mahaifiya da mahaifi? Qultu na'am, na ce wa manzon Allah ina da su. Kala, sai manzon Allah ya ce, ilzimhu ba, ka lazimci mahaifi da mahaifiya, fa innal jannata, domin aljanna, ta hata arjulihima, tana ƙarƙashin ƙafafuwansu ne guda huɗu, biyu kenan. A cikin wani hadisi, riwaya na Imamul Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 6488, yana cewa aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na alihi wan naru kadhalik. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce aljanna tana kusa da mutum fiye da yadda igiyar takalminsa take kusa da shi, amma hatsarin to wuta ma haka take kusa da shi. Malamai suka ce babu wata hanya da take nuna kusancin shiga aljanna kamar mutumin da Allah ta'ala ya ba shi ikon rayuwa da iyayensa ya kyautata musu. Wannan shine kusanci na aljanna gare shi, cewa tana da kusanci fiye da igiyar takalmi.
Idan ku yi muzanta musu, to wuta na da kusanci da shi fiye da igiyar takalminsa.